Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Hakika Yarima da gaske ke da ya sami galaba a kaina da sai ya cutar da ni. A gaskiya ban taɓa ganin butulu ba kamar wannan mutumin. Gaskiya ya zama dole na nema wa kaina mafita, ba zan taɓa bari ya cutar da rayuwata ba. Da wannan tunane-tunanen bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Kafin mu ci gaba, ga wani saƙo daga tashar Algaita Media. Assalamu alaikum jama'a ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media. Sakamakon cire ranaku biyu da muka yi daga cikin ranakun karanta littafi, muna gabatar muku da wannan shiri mai suna Ɗan Adam. Shiri ne da zai baka dama ya baki dama, ya bawa dukkanin marubutanmu dama wajen rubuto takaitaccen labari.
Adam fa bai gane ba.
Wanda yake ɗauke da faɗakarwa, walau labarin da ya faru da kai a gaske, walau kuma labarin shikaya. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka, yanda muka fara lafiya ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya ta biyu ƙwarya, kashi na 36. A ɓangaren Yarima Ali kuwa, al'amarin ne ya duka bashi mamaki. Mutum mai daraja da kwarjini da kima kuma ɗan gidan sarauta kamar shi. Wannan yarinyar ta cire hannu ta tsinka masa mari. Wannan al'amarin ya matuƙar girgiza shi. Tun da yake kaf a tarihin rayuwarsa ba a taɓa cin zarafinsa irin na yau ba, amma babu komai. Ya san dai duk abin da ya faru to shine ya janyo wa kansa. Kamar yadda yarinyar ta faɗa masa kafin ta fita, yana ganin dole ne ya haƙura da ita komai kulaficinsa kuwa, tunda raini da cin mutunci ya fara shiga tsakaninsu da ita. Lallai dole ne ya kafa tarihi da yarinyar, domin tun da yake a rayuwarsa babu yarinyar da ta taɓa yi masa abin da wannan yarinyar ta mai. Mari, abin ya matuƙar ba shi mamaki sosai. Tsananin tsabar abin da Sumayya ta yi masa yana matuƙar ba shi mamaki. Wannan dalilin ne sa shi ya rasa wani irin hukunci ya kamata ya yanke a kanta. Yarima Ali ya soma tunani akan matakin da ya kamata ya ɗauka ko kuma shawarar da ya kamata ya bi wajen ganin ya biya buƙatarsa da yarinyar. Ya fara tunanin to ko ya ɗauki shawararta ta farko, ya aure ta, idan ya biya buƙatarsa sai ya sake ta. Domin shi abin kunya ne ya zauna da ita a matsayin matarsa ta aure, domin bata kai matsayin da zai yi zaman aure da ita ba. Dole ne a yanzu ya zauna ya tunani da nazari akan al'amarin kafin ya yanke shawara. Babban burin Yarima Ali a yanzu shine ya wulaƙanta ta kamar yadda ta wulaƙanta shi ta mare shi ba tare da ta ji tsoron abin da zai biyo baya ba. Da ƙyar Yarima Ali ya iya barin falon, jikinsa gaba ɗaya ya yi sanyi, nadama da kunyar haɗa ido da yarinyar duk ya bi ya dame shi. Washe gari da safe da zazzaɓi na tashi, amma na riƙa daurewa domin bana buƙatar iyayena su fahimci abin da ke damuna. Muna gama karyawa na nemi guri na kwanta ina limshe idanu. Har yanzu al'amarin da ya faru da ni jiya nake tunowa. Na kasa yanke hukunci akan wannan lamari. Sumayya, ki tashi ki wanka ki gyara jikinki. Yau ai kaya masu kyau za mu sa tunda walima za a gudanar. Tambaya ce take wannan maganar a daidai lokacin da ta zo take tsaye a kaina. Idanuwana na buɗe kawai ina kallonta. Ta ce da ni, ki tashi ki je, ga ruwa can na ɗora, na san yanzu ya yi zafi, sai ki ɗauka ki je ki wanka. Na ce mata, haba Tambaya, sai fa 11 na rana za a zauna zaman walimar. Ta ce min, eh, na san haka, amma ai yanzu idan kin yi wankan kin huta. Miƙewa na yi zaune ina gyara ɗan kwalina. Ta ce da ni, kuma na ga yau baki je sashen Yarima ba, Allah dai ya sa lafiya. Na ce mata lafiya lau, sai ɗan anjima zan je sashen nasa. Fita ta yi tana faɗin, to ai sai ki zo ki je ki wanka. Ki yi ƙoƙari ki je sashen nasa ki gama abin da za ki yi kafin lokacin walimar ya yi. Miƙewa na yi ina ƙoƙarin cire rigata. Gefe guda kuma ina ta mamakin yadda Tambaya ta damu sai na yi wanka na je gurin walimar. Ni fa da zan sami yadda nake so ba zan fita ko ina ba, barantana ma na gan shi.
Gaba ɗaya ya fice min daga rai, san bana buƙatar ƙara ganinsa a cikin idanuna. Tausayin nasa ma da nake ji gaba ɗaya na daina ji saboda tsabar rashin kyautatawar da min jiya. Ɗaya daga cikin atamfofin da Mama Fulani ke yi min kyautar su na ɗauko, wata atamfa sufa mai ruwan ganye. Na sanya ta a jikina. Na yi mamakin yadda ɗinkin ya zauna a jikina tamkar an auna ni. Murmushi na yi a lokacin da na sanya kayan a jikina bayan na kalli madubi. Na ga yadda kayan suka yi min kyau sosai, atamfar ta haska ni. Zama na yi ina gyara fuskata, babana ne ya shigo cike da walwala a fuskarsa ɗauke da fara'a. Ya ce da ni, "Yauwa Sumayya, ki shirya sosai ki kyau, ga 'yan uwanki can sun shirya sun ci ado. Ki yi ado sosai ki gyara jikinki, ina so ki zamo tauraruwa." Cike da tsokana yake maganar. Dariya na sa na ce, "Baba kenan, kana so na yi kyau na fi kowa ko?" Da murmushi a fuskarsa ya ce, "Eh mana, ai kowa nasa ya sani." Murmushi ne na ce, "To shi kenan, kai ma sai ka shirya mu fita tare." Ya ce, "A'a, ke dai ki shirya ki fara yin gaba, ni da mahaifiyarki za mu taho, ki je kawai za mu biyo bayanki." Na ce masa, "To shi kenan baba, yanda ka ce haka za a yi." Kwalli na zura a cikin idanuwana, na kuma shafa hoda sama-sama. Sai na saka man leɓe kaɗan a fuskata, kana na haɗa kayan kwalliyar na je na ajiye. Ina ƙoƙarin naɗa lafaya sai na ga Tambaya ta shigo ɗakin. Tsayawa ta yi tana kallo na tana murmushi. Na kalle ta tare da sakin fuskata na ɗan yi murmushi. Na ce mata, "Na yi kyau ne?" Tambaya kanta ta ɗaga ta ce min, "Sosai kuwa, idan za ki fita ki yi addu'a saboda bakin mutane." Dariya maganar tata ta bani, na ce, "To shi kenan, insha Allahu zan yi addu'a kafin na fita." Tsakar gida na fito da madubi a hannuna ina duba kaina. Gaskiya na yi kyau, ni kaina na san hakan. Ajiye madubin na yi a kan taga na ce, "Tambaya, ni na fita sai kun taho." Tana daga ɗaki ta ce, "To shi kenan." To ko da na fito ban wuce wurin walimar ba kai tsaye, sai da na biya wa Lahira. Na same ta a tsaye da madubi a hannunta tana gyara ɗaurin ɗankwali. Wani irin kallo na ga ta bi ni da shi a take, lokaci guda yanayin fuskar ta canja. Na so na fahimci wani abu daga yanayin fuskar tata. "Lallai Sumayya, ke ce kika yi kyau haka?" Abin da ta faɗa kenan tana bin suturar jikina da kallo. ‘Yar dariya ne na duba jikina tare da faɗin, "Haba Lahira, wani irin kyau kuma banda zagi dai." Taɓe baki ta yi kawai ta ci gaba da gyara ɗan kwalinta. Sosai abin da ta yi ya bani mamaki, na hango hassada da ƙyashi ƙiri-ƙiri a cikin idanunta. Ina tsaye cikin wannan yanayi, Lami ce mahaifiyarta ta fito daga ɗaki. Muna haɗa idanu da ita, ita ma na ga ta saki baki, ta tsaya tana kallo na. Jikina a sanyaye na tsuguna ina gaishe ta, bata amsa min ba sai kumbura fuska take yi. Ta ce da ni, "Ke Sumayya, waye ya baki waɗannan kayan? Ni dai ban taɓa ganin wata baiwa ta sanya irin wannan suturar ba in baki ba." Wasa na shiga yi da hannuwana na ce mata, "Wallahi Mama Fulani ce ta yi min kyautar su. Kin san ni nake kula da Yarima ta ɓangaren abinci. Jin daɗin yadda nake kula da shi ya sa ta yi min kyautar su har da zoben gwal." Lahira da mahaifiyarta suka saki baki suna kallona kafin su mayar da hankalinsu akan zoben da ke hannuna. Lami tsaki ta ja ta yi gaba ba tare da ta ce komai ba. Kallo na bita da shi ina mamakin abin da ya janyo hakan. Lahira kuwa gani ne idanuwanta sun yi jajir tamkar wadda ta yi kuka. Duk sai na ji jikina ya canja gaba ɗaya, ban ji daɗin hakan ba. Daurewa ne na cewa Lahira, "Lahira, idan kin gama ki zo mu tafi da wuri mu je mu sami gurin zama. Kada mu je mu tsaya a tsaye, kin san ni bana jure tsayuwa." Fitowa ta yi daga ɗakinsu tana yafa mayafi ba tare da ta kalle ni ba ta ce mu je. Bayanta na bi ina da na sanin biyo mata, da na san za ta nuna min ƙyashi da hassada da ba zan biyo ta gidansu ba. Tabbas da sai dai ta je ta same ni a can. "Sumayya, wai da gaske ne aurenku da Haruna?" Muna tsakiyar tafiya katsam na ji ta jeho min wannan tambayar. Na ce mata eh, ko Haruna na da wata illa ne? Ta taɓe baki tare da faɗin, "A'a, babu." Ɗauke kaina ne ina jin haushin abin da take yi. Yanzu na gano cewa Lahira da zuciya biyu take zaune da ni. Tun da gashi nan ƙiri-ƙiri tana nuna min baƙin ciki. Ko da muka isa gurin taron samun sa muka yi a ciki, da ƙyar muka kutsa muka sami gurin zama muka zazzauna.
Zama muka yi muna jiran fitowar sarki da tawagarsa. Shi kansa wanda aka shirya walimar domin sa bai fito ba. Amma kuma manyan baƙi sun fara zuwa, waɗanda su kuma an riga an tanadar musu da gurin zama. Mun kai kimanin minti 40 da zama a gurin kafin mai martaba ya fito. Nan da nan gurin ya hautsine da bushe-bushe. Kullum idan mai martaba ya fito, al'umma nunawa suke tamkar ba su taɓa ganinsa ba. Da ƙyar aka samu gurin ya yi lafiya, sarki ya zauna a mazauninsa inda aka tanadar masa, ‘yan uwansa kuma suka zauna a kusa da shi. Can gefe guda kuma Yarima Ali ne shi da su Shatima sun sa shi a tsakiya. Dukkaninsu sun sha kwalliya da kayan sarauta, amma shi nasa na musamman ne. Domin kayan ba ƙaramin kyau suka yi masa ba, ya sanya farar shadda sannan kuma ya ɗora alkyabba a kai. A gaskiya wanda ya naɗa masa rawani ba ƙaramin gwani ba ne, domin ba ƙaramin kyau rawanin nasa ya yi masa ba. Kamar dai kullum babu fara'a ko walwala a tattare da shi, sai kallon mutane yake yi jefi-jefi, ya kasa sakewa saboda rashin son mutane. Malam Ahmad Suleiman shine ya gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma a gurin. Gurin ya yi tsit har malam ya gama karatun Alƙur'ani mai girma, kafin daga bisani malam ya buɗe taro da addu'a. Mai martaba ya fito ya jawabin godiya ga jama'ar da suka sami damar halartar wannan taron, sannan kuma ya yi addu'a tare da fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Bayan mai martaba ya koma gurinsa ya zauna, waziri ne ya fito shi ma ya nasa jawabin. Daga nan kuma sai Ciroma da Galadima su ma suka fito suka yi nasu jawabin. Amma duk da haka sun danne dukkanin damuwar da take damunsu. Sai famar fara'a suke yi tamkar suna farin ciki da abin da ya faru. A fili su Ciroma suke nuna farin cikinsu game da wannan taro. Ko da Yarima Ali ya fito zai yi nasa jawabin, gurin ne ya hargitse da hayaniyar jama'a, sai da masu kula da mutane suka tsawatar tukunna aka sami lafiya. Ɗago kansa Yarima Ali ya yi, a wannan karan an ɗan samu ya saki fuskarsa. Ya ɗaga hannayensa guda biyu alamun gaisuwa ga dubban jama'ar da suka taru a wannan guri. Gurin ne ya sake rikicewa, al'umma na ta famar faɗin albarkacin bakinsu. Zuciyoyin maƙiya tamkar su fito su buga, ganin yadda al'umma ke nuna soyayya ga maƙiyinsu. Shi ma a nasa ɓangaren ya ji daɗi sosai yadda ya ga al'umma suna nuna masa soyayya da ƙauna. Dalilin kenan ma da ya sake sashi sake sakin fuskarsa, ya ɗaga hannayensa guda biyu sama, yana ta famar ɗagawa mutane hannu. Tare da wani yalwataccen murmushin farin ciki da yake saki a kan fuskar tasa. Ni kuwa ɗauke kaina ne daga kallon fuskarsa, domin ni duk mubaya'ar da mutane suke yi masa ba burge ni suke yi ba. Kai hasali ma ni ƙarshe gaba ɗaya ji ne zaman gurin ya ishe ni, domin kallonsa ko jin muryarsa gaba ɗaya sake tayar min suke yi da damuwa da kuma ɓacin rai da baƙin ciki. Tsaki mai ƙarfi na ja a daidai lokacin da na jiyo muryarsa yana cewa, "Allah na gode maka, Allah kai ne abin godiya. Ina matuƙar farin ciki da Allah ya nuna mini wannan rana mai albarka wadda ba zan taɓa mancewa da ita ba. Haƙiƙa wannan rana tana ɗaya daga cikin ranakun da zan saka su a cikin kundin tarihin rayuwata. Tana ɗaya daga cikin ranar da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Rana ce wadda ta zamo abin alfahari a gurina. Haka zalika kuma a gurinku wannan ranar ta kasance abar alfahari. Ina matuƙar godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki kuma ina godewa mahaifina. Dole ne na nuna godiyata ga mahaifina wanda ya zamo silar samuwata a wannan duniya. Sannan kuma ya taka muhimmiyar rawa a rayuwata wajen taimaka mini ganin na cimma dukkanin burin da yake raina. Mahaifina ya taka muhimmiyar rawa a rayuwata, ya kuma tsaya tsayin daka wajen ganin na cimma dukkanin burina. Mahaifina bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen kula da ni da kuma dukkanin wasu al'amurana wanda suka shafi na yau da gobe. Tun ina ƙaramin yaro mahaifina ke famar ɗawainiya da ni har zuwa wannan lokacin da na kawo wannan matakin da nake a kai a yanzu. Na je Amerika na yi karatu mai zafi domin taimakawa kaina da kuma al'ummar musulmi baki ɗaya. Alhamdulillahi, yau wata na 4 da dawowa. Duk wani hutu da nake buƙatar in samu na same shi. Saboda haka insha Allahu ranar Monday, Litinin kenan, Zan fara gudanar da aikina. Asibitina na Mai Musa Zinariya ya kasance kyauta ne ga masu dukkanin irin wannan ciwon da zan lissafo. To jin wannan magana tasa ce ta sa da yawan jama'a suka mayar da hankalinsu a kansa, suna saurare su ji kalolin cutukan da zai lissafo. Bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, sannan kuma mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi kwamen a farko-farko. Fatima Habib ke da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 35. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shashidat Abubakar Abubakar ke da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 35. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Maryam Sale daga garin Tawa a Jamhuriyar Nijar ita take da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 35. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Aisha Hassan take da kwamen na huɗu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 35. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sabira Muhammad ke da kwamen na biyar a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 35. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sannan kuma muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka kwamen daga na shida har zuwa ƙarshen namba. Muna kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Kada ku manta, muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Sannan kuma za ku iya samun sauran shirye-shiryenmu da labarai a kan adireshinmu na www.arewamagicnews.com.ng. Ga masu buƙatar ziyartar wannan shafi namu, sai ku duba ƙasan wannan bidiyo, za mu sanya adres ɗin a ƙarƙashinsa.